طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Lahadi, rana ta 4 ga watan Ramadana, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 20 ga watan 5 shekara ta 2018. Wannan majalisi da wannan makaranta ta Qur'ani ta tafsiri a Ramadana da take gudana a masjidin Sahaba da ke Kundila a cikin garin birnin Kano, muna roƙon Allah ya sare mana abinda muke karantawa. Ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 5 cikin wato suratul Nisa. A yau za mu ɗora kan aya ta 6. Ya Allah ya ce ala rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa mutalul yatama, wato ku jarabci marayu, hatta idza balagun nikaha, har lokacin da suka kai manzalin aure ko kuma suka balaga. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo shiriwa daga gare su da kimtsuwa, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku ba su dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kada ku ci dukiyar nan tasu da barna, shine israfi, ko kuma da gaugawa kafin su girma, dan kun ga yara ne ko kuma wawaye ne ku ta ci bisa zalunci. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, yayin da kuke kulan masu ma da dukiyan, wanda ya kasance mawadaci ne to ya kame kai ya ɗau komai cikin dukiyar nan tasu. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma ya kasance wato matalauci ne mabukaci, To ya ci da wato bil ma'rufi, gwargwadon abin da shari'a ce da ya ci. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum, idan kuka bazo ba su dukiyarsu yayin da suka shiryu, suka kai manzalin da za a ba su dukiyarsu, fa ashhidu alaihim, to ku sanya masu shaidu, a kafa shaidu, a yi rubutu, a yi sa shaidu su tabbatar ga dukiyar nan da take hannun wane ta marayu, ya miƙa masu kayansu. Wa kafa lillahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai hisabi, mai bin diddigin wanda ya ci dukiyar maraya da wanda bai ci ba. To, tun jiya muka fara bayani akan, muka ce wannan sura tana bayani wajen ƙoƙarin kare haƙƙoƙin masu rauni. Daga cikin masu rauni muka ce akwai maraya, kuma muka ce musulunci shine addinin da ya ba dukkan wani mai rauni da ya kamata a bashi haƙƙinsa haƙƙinsa, shi ya kare masa haƙƙinsa. Daga ciki akwai maraya. Jiya mun magana ta gaba ɗaya, wa atul yatama amwalahum. To a nan kuma sai aka zo da wani istisna'i. Can mutlaki ne a ba marayu kayan su, kar a ci masu dukiyarsu. Wannan sai Allah ya ce wa butalul yatama, ku jarabci su marayu, ma'ana ku masu ikhtibari, hatta idza balagun nikaha, har idan sun kai manzalin aure ko kuma sun balaga. Na ji wani bawan Allah yana ƙoƙari ya kafa hujja da ayan nan wajen wayan mace ba za ta yi aure ba, za a aure da ita ba yarinya sai ta kai shekara 18. Ita dai aya nan magana take kan marayu, sawa'un maza ne ko mata suke ƙarƙashin ka kai wakilin su, to wajen dukiyarsu da kake riƙewa kar ka ba su, ba magana aure da su ba. Ai ba magana auren da marainiya ake wuce kar ka aure da ita sai ta kai shekara 18. Babu abin da ke nuna haka a aya. Ina jin kun fahimta. Wato ayar ba muhallin shahin ne ga shi wannan bawan Allah da yake so ya kafa hujja da wannan, har yake cewa wai a tafsirin Sawi shi ma Imamu Malik ya tafi cewa ba za a aure da ya mace ta shekara 18. To kaga kullum ya kamata mutum yana so ya ƙarfafa wani ra'ayinsa, to ya nemo dalilin da ya dace ya kafa, amma ba hujja da take ba ita bace hujja. Nan magana da ake marayu, ana magana ne da wakilan marayu, sawa'un namiji ne ko mace, maraya ke ƙarshen ka, ga dukiyar ka a hannunsa, to kar ka bashi sai ya kai munzalin balaga, ya mallaki hankalinsa in yaro ne. Bayan nan kuma ya zama akwai rushin shiriwa tare da shi da kintsuwa, dan koda ya balaga amma kuma yana da larura ta tilasta fihi ne, kamar da muka magana a jiya, to ba za a bashi dukiyar ba. Kaga wancan magana da yake daban ta auren mace ta shekara 18 aure da ita, nan kuma ita ya magana da take daban. An fahimce ni? Aya tana magana kan marayu da suke ƙarƙashin wakilansu, kar a ba su dukiyarsu sai an jarraba su da abubuwa biyu. Na farko shine wato idza balagun nikah, hatta idza balagun nikaha. In ka duba nan tafsiri na Ibn Kasir da yadda ya fassara idza balagun nikaha, ya fassara shi ne da kamar bayanin Mujahid, ya ce yani al-huluma, in sun kai manzalin balaga, ta namiji ya mafarki kenan. Su ko jamhurul ulama abin da suka tafi cewa suka yi, su ma dai abin da suka ce, ya ce qala al-jumhur min al-ulama al-bulughu fil gulami taratan yakunu bil hulmi. Wato banda jumhurin malamai suka tafi akai, balaga yaro ɗa namiji shine takan kasance da mafarki. Wa huwa an yara fi manamihi ma yanzulu bihi al-ma ad-dafiqu alladhi yakunu minhu al-walad, shine ya gani a baccinsa cewa ga wani ruwa yana fita daga jikinsa yana tunkuɗa juna, shine ruwa na mani kenan wanda da shi ake samun ɗa. To yayin da ya wannan a shari'ance sai a ce ya balaga, ya shekara 15 ne, shekara 16 ne, shekara 17 ya, shekara 18, duk dai sanda ɗa yaro ya je mafarki kuma wannan manin ya fitar masa, to wannan ya balaga. Wannan kenan. Sannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufe alƙalamu an salasatin, an ɗauki alƙamar, wato alƙalami ga mutane uku. An sabiya hatta yahtalim, yaro har sai ya yi mafarki, shine muhallin shahi. Kaga sanda ya mafarki to ya balaga, an jarabta shi ta wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan wa anin na'imi hatta yastayqiza, Da mai bacci har sai ya farka, sannan wa anil majnuni hatta yafiqa, da mahaukaci har sai ya warke daga haukarsa. Waɗannan mahallin shahid dai yaro ƙarami. Wannan jarabtawa ta farko kenan. Ya zo a cikin hadisi yawma Uhud, hadisin Ibn Umar yake cewa na kai kaina a lissafa shi wanda za su je yaƙin Uhud. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni ya ce a'a, ba a ja, wato ba a ban dama ba in je yaƙin Uhud don lokacin ina ɗan shekara 14. Amma da shekara ta kewayo aka je yaƙin Khandaq ina shekara 15, fa a jazani, sai manzo sallallahu ya bani dama ni ma in shiga cikin sojoji mayaka. Ana nuna kenan shekara 15 ita ma tana iya zama balaga. Haka nan lokacin da wato aka zo aka yi yaƙi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Imamu Ahmad an Atiya al-Qurazi, yake ba da labari yake cewa uruna ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Quraiza, ranar da aka yaƙin Quraiza mun kai kanmu mu yara matasa kenan. Fakana min, wato saboda haka fakana man ambata kutila, lokacin yana cikin wanda suke ba su musulunta ba. To sai aka bijiro su ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yara da aka kama kenan. Yace daga ciki ina cikin wanda aka kawo su gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai aka duba duk wanda marasa ta fitar da gashi, to sai ya zama an annabi ya ce a ware shi a kashe shi, wannan ya balaga ba yaro ba ne kenan. Faman lam yunbit khala sabilahu, wanda kuma duk marasa bata fitar da gashi ba, to wannan sai annabi ce a ƙyale shi. Shine ya ce fa kuntu fi man lam yunbit, wato fa khala sabili, ina cikin wanda marata bata fitar da gashi ba, saboda haka ina cikin wanda annabi ya ce a rabu ne ni. A wannan lokacin kenan yana yaro aka bar shi, daga baya kuma ya zo na musulunci kenan. Wato wasu malaman suna saka gashin mara yana daga cikin alamomin balaga, amma ba shine kai tsaye wanda ake yankewa cewa ya balaga ba. To ita kuma yarinya babban hanyar ta a gane ta balaga shine ta yi al'ada. Waɗannan abubuwa yana da kyau mu riƙa kula da su, musamman ga 'ya'ya mata, musamman yanzu da yara suke saurin fara al'ada. Yarinya ba ta kai can shekaru masu yawa sai ka ji an ce ta fara al'ada. Wani al'ada da ta fara a sani fa an buɗe mata fayil, ita ma ta balaga, duk wasu takalif na shari'a sun hau kanta. Azumin nan da ake wajibi ne a kanta, haka nan sallah wajibi ne. To sai ka ga ainihin yarinya ta kai munzalin balaga wacce bata sa ido ba, ita bata sani ba, musamman makarantu na islamiyya da ake da su. Galibi abin da ake karantawa a makarantunmu na islamiyya littattafai na ƙasa, ya za a yi alwala, ya za a yi tsarki, ya za a yi sallah. Amma ya za a yi wankan janaba, ya mace za ta wanka, ya namiji in janaba ta samai zai yi, yawanci yara da suke iya karatun islamiyya ba a koya masu wannan. To kaga ashe akwai buƙatar banda islamiyya yara a riƙa barin suna ɗora karatunsu na sama da islamiyya a makarantu na islamiyya, inda za a karanta masu hukunce-hukuncen tsarki, ya za ta wanka, ya zai wanka, ya hukunce-hukuncen auratayya, zamantakewa aure, idan kasuwa zai ya zai ciniki. A nan za a karanta irin wannan littattafan. Shi yasa ba daidai ne ɗanka ko ƴarka in ta gama islamiyya shi kenan an yaye ta ka ɗauke ta ta daina zuwa, ko kuma shi yaron ya daina zuwa. Wannan muna cikin tashin hankali. Yanzu da dama yara za ka ga wasu hukunce-hukuncen shari'a ba. Yaro ya balaga amma bai san ya zai wanka wankan janaba ba. Makarantunmu na boko da ake yi, ɗan IRK ɗin da ake, bai isa yara san addini da shi ba, domin abin da ake koyon ba faɗi gare shi ba, kuma amma mai da hankali a kan shi ba yanzu. To sannan in ka dawo yara da suke karatun allo, ina nufin wanda suke su dama karatun allon kawai ake. Yaro ya tashi a matsayin shi na ƙoro, yana karna yana karatu, daga nan kuma sai ka gan shi ya fara tura wheelbarrow, yana sai da kankana, yana sai da ɗata, yana waye. Daga nan ɗan jari ya kwari sai ya fada kwari ko singa ko wa, shi kina zama babban ɗan kasuwa. Amma bai san me hukuncin kasuwanci ba, bai zauna aka koya mai ya zai wankan janaba ba. Ya sami kuɗi sai aure, haka zai auro ta zo su zauna, ba a san ya za a yi wankan janaba ba, ya za a yi tsarki, ya za a yi waye. Wannan tashin hankali ne. Ku duba yaro aka ce har sai an jarabta shi ya kai manzalin balaga. Ɗaya kenan a wannan bayanin da muke na bashi dukiyarsa kenan.
Bayan wannan kuma sai Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo shiruwa tare da su, su yaran nan marayu da suke hannunku, saboda haka fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku tun wato ku ba su dukiyarsu. Ashe kaga sharadi biyu ne, wanda yaro ya balaga to kuma sai an ga shi shiryayye ne, kintsatse ne, sannan za a ba shi dukiyar shi. Ko da ya balaga in an ba shi za shi ya ɓata ta, to a shari'ance ba za a ba shi wannan dukiyar tashi ba. Shi yasa Sa'id bin Jubair yake cewa me ake nufi da rushdan? Yace salahan fi dinihim wa hifzan li amwalihim. Kun hararo cewa ya kai lokacin da ta ɓangaren addini ya nasu, ta ɓangaren dukiyar kuma an ba shi zai iya gyara dukiyarsa, ya iya bunƙasa ta ƙaru. Wannan lokacin ne sai ku ba su kayan su, dama ana riƙe masu ne don kasa bata. Allah maɗaukaki ya ce wala taqulu israfan wala taquluha israfan wa bidaran an takbaru. Kada ku ko haka ne an yakbaru, kada ku ci dukiyar marayu bisa barna. Me ake nufi barna? Tasu ce, kila ka ce a ci kake biya mai kuɗin makaranta, a ci kake mai kaza, ake saya mai abinci da sauransu. Makarantar da za ka sa shi karatu ingantacce watakila bai fi a biya mai 50,000 a tan ba, sai ka ɗauke shi ka kai shi makaranta ta kwata miliyan wacce ake a tam ko kuma ma rabin miliyan, saboda kawai ka san dukiyar ba taka bace, tashi ce, in ma ta ɓaci ko uku. Wannan israfi ne. Ko kuma gidan da za a kama masa haya, ko kuma a abin da za a riƙa mashi, ka ce abubuwa na shagwaba da jin daɗi, to duk wannan israfi ne. Kar ku ci dukiyar marayu da sunan kulawa da su a ta bata masu ita, ko kuma da gaugawa cewa maza maza a ƙoƙari a cinye dukiyar kafin ya girma. Duka Allah ya ce kar ai wannan, saboda me? Kare dukiyar maraya, kar a taɓa ta. Allah ya ce wa man kana ganiyan falyastafif, wanda ya kasance mawadaci ne lokacin da yake kula da dukiyar maraya ko ya kare kare ci. Me ake nufi da wannan? Dukiyar maraya dama ba ce ka aje ta ba juya ba, domin ka aje ta ba juya zakka ma yake cinye ta. Ba a juyawa, duk shekara ta zagayo zakka ta shiga ciki, dole a fita. Dan ana juyawa kaga za ta karuwa. Shi ana kula da rayuwarsa, in zakka ta zo a fita. To kai da kake juyawan, in mawadaci ne, abinda ake so ka kame karkashi. Misali, kana da miliyan ɗinka 10 kana juyawa a shagonka, sannan ga miliyan 2 ta marayan da ke ƙarƙashinka, ƙananka ne ko ɗan wanka ko ɗan ƙananka, kuna ganewa? Ka kara cikin taka, an ci riba da taka miliyan 10 da tashi miliyan 2. To ta kai tun daga taka da ribar ka, wannan sai ka ban mashi dai riba, ba za ka lissafa ka ce a raba ka ɗaure ba. Kun fahimta me yasa? Saboda kai mawadaci ne, haka Allah ya ce. Sannan sai Allah yake cewa wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda ya kasance shi kuma fakiri ne, mabukaci ne, to ya ci bisa kyautatawa, abin da shari'a ta yarda. Misali, kai ɗin nan da aka ban ma dukiyar maraya, mun ce can miliyan 10, to nan baka da 10, kila iya miliyan 2 nan ce tashi ko miliyan 1 kai kuke juya ta, kai ba ka da taka. To ka ga nan sai ka ci da ma'arufi, kila sai a zuwa yi abin da ake cin muzaraba, wannan maraya da dukiya, kai kuma da wahalar juyawa. In an sami riba sai a duba bisa al'ada ya ake rabawa. Wataƙila za a raba ta uku, a ce kai mai wahala kana da kashi ɗaya, shi kuma marayan yana da kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma a mai da ita cikin uwar kuɗi. Ina jin haka ake galibi ko? To kaga sai ka ɗau kashi ɗayan ka ka ci hane a mari'a, ba haramun ba ne, domin kai kake wahalar juyawa. Amma haka kawai ya zama da wadata ka da komai, duk abin da aka samu bayan riba ka can taka daban, shi kuma tashi ka ce a raba a baka rabi, abin da Allah ya hana kenan a nan wurin. Shi yasa aka raba magana biyu, aka ce wa man kana ghaniyan falyastafif, duk wanda ya kasance mawadaci ne ya kame kar ya taba komai cikin dukiyar maraya. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Bayan nan Allah maɗaukaki ya nuna mana duk dai ana ta ƙoƙarin kare dukiyar maraya da dalilai da cewa yadda kada ka yadda ka taɓa dukiyar maraya, akwai haɗari cikin taɓa ta. Domin Allah cewa ya wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Kada Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake kyakkyawa, shine ka juya ta, idan riba ta samu kana da buƙata a raba riba a baka ladan juyawa. Haka Allah ya ce hatta ya buluga ashudda, har sai sun kai munzalin ƙarfin su, sai sun balaga kenan, kamar yadda muka ji a wannan aya. To duk ka kiyaye dokokin can, ga dukiyar maraya hannunka, kuma ka san komai daɗewa ya mallaki hankalinsa, ya natsu, za a bashi kayan shi. To sai Allah ya ce fa idza dafatum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Idan za ku ba su dukiyar nan tasu, a ranar da za ku ba su, to lallai ku sanya shaidu a kan haka. Wa hadha amrun min Allah, wannan umarni ne daga Allah wato maɗaukaki, lil auliya, ga waliyan marayu, ya zama lallai ai haka, an yashhadu alal aitam idza balagu al-hulma wa sallimu ilaihim amwalahum li'alla yaqa min ba'dihim juhudun wa inkar. Cewa idan yaro ya zo lokacin da zaka bashi dukiyarsa, maraya da ke ƙarƙashin ka, to sai ka sanya shaidu, a zo a kira shaidu, wannan dukiya ta wane ce, fulotan nan nashi ne, gonakin nan nashi ne, jarin nan nashi ne, shi a ci kaza tashi ce, kaza kaza, ga takardu, ga certificate, ga komai, ku shaidu ku shaida. Yau zamanin lauya, ɗauko lauya ya shiga ciki a rubuta komai, a tabbatar, ka miƙa mashi, su su zama shaida, wannan rubutu ya zama shaida. Ibn Kasir ya ce me yasa? Li'alla yaqa min ba'dihim juhudin, kada sai can gaba cikin su wani ya taso ya ce ai shi ba ba su duke su ba, ya zo ya danna ka kotu, sadda ka ba su ba shi ba rubutu, a je kai ta zazzare idanu gaban alkali, kai ka ba su, su kuma wani can fitinan ne cikin su yana ba ba su ba, ka ba su wani yana cewa ba ba su ba, ƙwaya ɗaya kila sauran su sun san an ba su, wataƙila an ba su wani ya tattara duke ya cinye, can daga ba wani ƙarami ya taso ya ce shi ba ba su ba, ba ka da shaidu. Ko maganin wannan sai ka sanya shaidu, sannan a yi rubutu, a yi komai, saboda kada wani su ya zo wata rana ya musu ya ce baka ba shi ba. Yau abin da ke ta faruwa kenan. Wata shari'a da za ku je da take yadda bare da ke ciki can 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 ne, an yi gaye, an yi kyauta, bayan kyautan an wane ne an duk, sannan an zo an mutu. Cikin wanda abin ya zo wani ya tashi ya ce shi bai yadda ba. A raba gado ba shaidu ba rubutu, wani ya shi kenan, wani ya zo ce shi bai yadda ba. Abi an ɗauka ciki an sayar, shi ma wanda aka sayar ma ya sayar ma da wani, sai ka ga fitina ta tashi, alƙalin in ya zo ya hukunci ya ma sai da zai in me ke jawo wannan rashin wannan. Kuma wannan bayani da ake, Allah ya ce wa kafa billahi hasiban, Allah ya isa ya zama shaida, ya zama mai hisabi gobe kiyama, mai kulawa da an ci dukiyar maraya an bashi kashi da Allah shine shaida. A sai mu lura da kyau mu ga wannan bayanai da muka ji na hukunce-hukunce, yau muna yin su? To in fa ba ma yin su, wallahi wajibi mu dawo da kai. Nawa ne za a ce an bar mashi mara ya kula da dukiyar su, ran nan ya zo ya ce to ku zo a nemo shaidu ga kayan ku, ko mai kaɗan ake samu a cikin wannan al'umma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abazarin, yake cewa inni araka da'ifan, ya Abaza, ni ina ganin ka kai mutum ne mai rauni, wa inni ahabbu ko uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ni ina so maka abin da nake so maka kaina. Yace la ta'maranna ala ithnaini, kar ka yadda a shugabantar da kai akan mutum biyu, mutum biyu a ce kai ne shugaban su, kar ka yadda. Wala talina mala yatimin, kar ka yadda a jibinta maka dukiyar maraya, saboda hadarinta, gara baka ka karɓa, wato gara baka karɓa ba, a ba wani wanda yake shi zai iya tsaya kula da ita. Kaga idan wannan hadisi annabi na gaya ma Abi Zarri, ashe kaga kai in an jarabce ka da marayan da dole ka kula da shi, to dole ka bi dokokin nan wanda suka zo a cikin ayan nan. Allah ya sa mu dace. Mai Allah ya ce?
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da rabo daga cikin abin da mahaifansu suka ban masu, ko kuma daga cikin abin da ƴan uwansu makusanta suka ban masu na gado. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Haka nan su ma mata, ƴaƴa mata suna da rabo daga cikin abin da mahaifansu suka ban masu ko ƴan uwansu makusanta suka ban masu. Mimma qalla minhu aw kathur, kaɗan ne abin da aka ban masu ko mai yawa ne. Nasiban mafruḍa, rabo ne wato wanda yake farilla, wajibi a ba da shi. To wannan aya, Ibn Kasir yake cewa, kamar yadda ya zo daga Sa'id ibn Jubair, ya zo daga Qatada, yake cewa kana mushrikuna yaj'aluna al-mala lirrijali al-kibar wala yurithuna an-nisa. Da can mushrikai yadda suke, suna sanya gado, dukiya gaba ɗaya ga maza kawai manya. In an mutu, to babban gidan dukiyar na hannunsa, ba a gadar da ba a ba mata gado, walal atfala, haka nan yara ƙanana su ma ba a ba su komai. Yi babban gidan ko manyan kawai su za su yi haimana, su za su mamaye dukiyar su danne ta. Haka ake can lokacin jahiliya, haka ake lokacin wato kafin zuwa musulunci. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya da rijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Wato maza suna da rabonsu daga cikin abin da mahaifa suka ban masu, haka nan daga cikin abin da makusanta suka ban masu in makusantan ba su da wasu su. An gane? Sannan sai kuma gaba aka ce walin nisa'i, ashe kaga mata ma suna da kaso. Ina masu cewa an danne ma mata haƙƙi? Nassi na Qur'ani ya ce maza suna da rabonsu, mata suna da rabonsu. To yau kai ka zo ka ce an danne ma mata haƙƙi, ka ɗauko wata nukta wacce shaitan zai zayyana maka cewa to ai wai ka dubi gado ma ba a daidaita su ba, wai an yi zalunci, shi ya ba shi kaso biyu, ita kuma an ba ta kaso ɗaya. Kai ka fi Allah sanin bayansa da yi su? Ka fi Allah sanin maslahar da yasa ya ba maza kaso biyu, ya ba mata kaso ɗaya? Allah shi ya halicce mu, ya san bukatunmu. Duk abin da Allah ya shi ne daidai. Shi yasa irin wannan akidu da ake yawo da su a yau ake tallata ma musulmin da ba su yi karatu ba, musamman mata da ake so a halaka su, to wallahi kai hattara, domin yadda da maganar kafirci ce. Ga abin da Allah ya ce, maza suna da kasansu, mata suna da kasansu, mimma qalla minhu aw kathur, da yawa ne ko kuma kaɗan ne. Wannan rabon kaɗan ne, dukiyar kaɗan ce ko mai yawa ce, komai ƙanƙanta ta sai an raba, an ba maza, an ba mata. Ashe kaga cewa an zalunci mata, wannan magana bata taso ba, domin Allah ya ce nasiban mafruḍa, rabo ne, wato farilla ce da Allah ya farlanta ta, dole ne a yi wannan rabon gado ɗin. Yana daga cikin masail, matsaloli da aka fayyace bayanin su a cikin Qur'ani fiye da sauran wasu matsaloli shine rabon gado. Akwai matsalolin da zaka ga a dunkula ake faɗin su. Sallar nan da muke yin ta kullum sau biyar, a cikin Qur'ani an yi bayanin ta filla filla? Kawai ce ake waƙe musalata warka'u ma zaki ku ruku tare da masu ruku, tsaye da sallah. Amma ai bayanin ta farilla kaza, sunna kaza, waye kaza, sai a cikin me? Amma rabon gado galibin bayanin sa, manya-manyan bayanai da a cikin Qur'ani ake yi shi filla filla, dan a ba masu rauni haƙƙin su, mata a ba su haƙƙin na Allah bai iya ba. Su kuma munafukai da kafirai suna goyon bayan wannan. To shi yasa sai ka ga su munafukai kullum ƙoƙari suke su halaka musulmi na ƙwarai. To kai sai kai hattara dan uwa, irin wannan tallar da ake tallatawa ya zama babu ruwanka da ita. Me Allah ya ce?
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin, idan wato ƴan uwa makusanta suka halarci wurin rabon gado ko.
Ko marayu ko miskinai, farzuquhum min, ba ɗan ciri wani abu kaɗan a san masu sadaka kafin a raba kenan, abin da Bahaushe ke cewa na ganin ido. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sannan kuma a lallashe su, a ba su haƙuri, a gaya masu zance zance mai daɗi: ku yi haƙuri, wannan dukiya ta marayu ce, kuma Allah ya riga ya raba kowa da haƙƙinsa, ku ba ku da haƙƙi a ciki. Saboda haka ku yi haƙuri, dukiyar marayu ce, a lallashe su, a ɗan san masu tafi. Ku ga dan Allah, Qur'ani ne ke bayani, kowa ba a bar shi ba, har wanda za su zo su sa ido ana rabon gado ba a bar su ba, sai da aya ta sauka kansu. Ko wa idza hadara al-qismatu ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kada ga wasu bakan magana, a kore su, ku tafi, ina ruwan ku, a lallashe su. Shi dan adam in ya ga dukiya yana da matsala, musamman irin masu dukiyar nan masu an bar dukiya ga ta nan himili, sannan kuma ta yan kwasu Allah ya jarabce su da babu, kuma ba su da kaso ko kaɗan a ciki. To ba gayyato su za a yi bare da za a yi rabon gado, amma Allah ya kawo su sun zo, kuma kana gaya musu bakan magana. Kuma wannan ayar malamai sun ɗan yi saɓani cewa wai an share hukuncin ta ne ko hukuncin tana nan. Sabanin da suka ƙara wa juna ilimi, Abdullahi dan Abbas shi cewa ya aya nan hukuncin tana nan, ba share ta ba. Wanda suka ce an share ta, su kuma suka ce ai an share ta da faɗin Allah yusikumullahu fi auladikum. Eh, Allah ya yi wasiya game da ƴaƴanku, lizzakari mislu hadhil unsayayn, aka faɗi yadda za a raba gado. Saboda haka wanda ba su cikin wannan bayanin su ba su da rabon komai. Saboda haka wanda ba su da nasibi na farilla ko na asibci suka zo wurin rabon gado, sai a lallashe su, ku yi haƙuri, a yi masu wa'azi, a faɗa musu ƙaunar ma'ruf, amma ba za a ba su komai a faɗin ɗaya faɗin. Amma irin shi Ibn Abbas ya ce a aya mun kama ce tana nan har yau har gobe, hukuncin tana nan. To sai da aka ce kuma sannan farzuquhum minhu, ku ba su wani abu daga ciki, shi ma suka sake saɓani a wannan umarnin da Allah ya yi na wajabci ne ko na mustahabi ne. Wasu malaman suka ce ai na wajibi ne, shi karinar da ta nuna a ba su farzuquhum minhu, a ɗan ciri wani abu a ba su. Sai malaman suka ce a'a, idan dukiyar mai yawa ce, himilin dukiya ce, wajibi fa a ciri wani abu a ba su. In ko ƴan kaɗan ce, to wannan mustahabi ne, in an ga ba ta kai ko ina ba, ba su haƙuri, ku ya haƙuri ku tafi. An gane da kyau. To haka ne malamai suka abin nan cewa, amma magana magana wacce take rajiha, aya tana nan, hukuncin tana nan. Kawai abin da malamai suka ce ba fa gayyato su za a yi ba, a ƴan labari ne ya je masu, yau za a raba gadon Alhaji ne da ya ban ma 'ya'yan shi, su kuma 'yan uwan suka ji labari suka kawo kansu, to sai a san masu, ba gayyato su za a yi ba. A in labari ne yasa suka ji suka zo, to sai a san masu daga wannan, kamar yadda nassin aya nuna. Saboda me? Saboda wato daɗaɗa musu ransu dangane da abin da ɗan uwansu su ma ya mutu ya ban masu, duk da ba su da wani gado a ciki. Kila suna cikin ulul, wato ulul arham, wanda suke yan uwa wanda su ba masu cin gado ba ne, ko kuma a'a, wasu sun sha makance su daga cin gadon. To abin da dai malamai suka ƙara ma junan su ilimi cewa aya tana nan muhkama, in dai an zo rabon gado, wasu sun zo cikin dangi ko wasu marayu ko miskinai, a ɗan yagi wani abu a ba su, a ce wannan sadaka ce, ku je ku yi haƙuri, wannan kuma dukiya ta marayu ce. An gane da kyau. Wannan shine abin da aka rinjayar akan wancan ɗin ne. Allah ya ce:
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce: wa yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Wato waɗannan su ji tsoron Cewa da za a bar a bayan su wata zuriya mai rauni, za su ji tsoro a kansu, to su ma su ji tsoro. Me ake nufi da wannan aya? Kai ne kake da makwabci ko wani ɗan uwa, sai ya zo yanayi na alamun ajali ya zo masa, kaga zai ban marayu kenan. To ka ji tsoron Allah kan wannan marayun da zai bari. Duk abin da za ka yi na bayani da wasiya, to ka yi na gaskiya, yadda kai ma ka ji tsoro in taka mutuwar ta zo ka bar naka 'ya'yan, ka ji tsoron yadda za a yi masu, ka bar su da rauni, dan ba za ka ji daɗi a taɓa haƙƙinsu ba, kuma ba za ka ji daɗi a cutar da su ba. To yadda ba za ka so 'ya'yanka in ka mutu ka bar su bisa rauninka da nasu raunin a riƙa cutar da su ba, to kai ma ka ji tsoron ka taɓa marayun wani ko ka yi abin da za su cutu. Ibn Kasir da ya kawo ayan nan ya ƙara bayani, yake cewa abin da aya take nufi wato shine a qala Ali ibn Abi Talib, qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas: hadha fi rajuli yahduruhu al-maut fa yasma'uhu ar-rajulu yusi bi wasiyatin tadurru bi warathatihi, fa amara Allah ta'ala alladhi yasma'uhu an yattaqi Allah wa yuwaffiquhu wa yusajjiduhu lis-sawab. Wato aya abin da take nufi shine yadda Abdullahi dan Abbas ya ce mutum ne sai alamun mutuwa suka zo masa, sai wani mutum shi kuma ya ji wannan labari, saboda haka sai ya zo wurin sa yana masa wasiya, wasiyar da za ta cutar da 'ya'yansa in ya mutu. Misali, ka zo ka samai a kwancen a gadon asibiti kwance, duk alamun mutuwa sun zo, sai ka ce, to Alhaji, ya kamata fa ka riƙa a yi wasiya, dukiyar nan taka ya kamata a ɗauka a gina masallaci, a gina makaranta. Kai yanzu kaga ajali, dukiyar nan kai a wurin ka yanzu in ka mutu fa ba ta da wani amfani, ya'ya kawai za ka ban ma, ya kamata a yi kaza, a yi kaza, ya ta mai bayani. Shi kuma yana cewa haka ne gaskiya, to ajali ya zo. Wannan wasiyar da yake mashi wasiya ce da za ta cutar da marayan da ya mutu ya bari. Wannan shine Ibn Abbas ya ce to shi mai wannan wasiyar ji tsoron shi na shi ya'ya mana. Shi in tashi mutuwar ta zo aka zo ne mai wannan wasiyar, ya kwashe dukiyar gaba ɗaya ya rabar da ita ko wasu abubuwa ya ba ‘ya'yansa ba komai, shi zai ji daɗi ko ‘ya'yansa da za a bari za su ji daɗi? To haka shi ma wannan malamai suka ce idan mutum alamun mutuwa suka zo masa, abin da ya kamata kai masa shine wasiya ko yi masa bayani da abin da zai kare mutuncinsa. Kamar ne ka ce, Alhaji, yanayin jikin nan naka ya kamata, ban san ko ana bin ka bashi? Eh, wane na bi na. To sai ka rubuta ko dawa dawa duka, ya ta fito da waɗannan abubuwan nan, kai ƙoƙari ka fita da shi daga bala'i. Dan kila ya ci bashi mutane, ƴaƴan shi ba sani ba, matan ba sani ba, wanda ya sani. To kai kuma fasuwa kake bi, shi ma eh ina bin wani biya rubuta irin waɗannan ƴan abubuwan. To ko akwai zakka an yi ko cikin dukiyar nan? A'a, ban yi ba. To yanzu dukiya kaza diye wannan bayanai bayanan su irin su zai ta mai wasiya, ya masa bayani saboda kar ya mutu ya tafi ya bar bala'i a bayansa. An fahimta? Amma ba lokacin da yake wannan yanayin ne zai zo ya ce gina masallaci, gina makaranta. Wannan can zan da yake lami lafiya za ka samai kai ta bashi wannan shawara da wannan wasiya ɗin. Amma yanzu ajali ya zo, kana so ne ka yi kafar angulu ga 'ya'yansa, kake so ya kwashe dukiya ya ba su ba komai. Wannan ba daidai ba ne. Akwai hadisi wanda Ibn Kasir ya kawo ƙarƙashin wannan ayar tabbatacce wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shiga wajen wato Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana ya je gaida shi bai da lafiya, sai yake ce mai, ya manzan Allah, ni ma abucin dukiya ne, ba mai gado na sai 'ya'ya tak a lokacin. Shin dukiyar nan tawa a fa tasaddaqu bi thuluthi mali, ko zan ɗau sulusai mali, zan ɗau kashi biyu bisa dukiyata bisa uku, kashi biyu bisa uku sadaukar? Kaga dai kenan zai ban mata ko? Qala la, annabi ya ce a. Qala fa shaqaru, kuna iya raba ta rabi, in ba da rabi, in ban mata rabi? Qala la, annabi ya ce a'a. Qala fa thuluthu, to Na kasa ta uku ba da kashi ɗaya. Qala as-sudus wa sudus kasir. To kashi uku, ɗaya bisa uku shi ma fa yana da yawa. An fahimta? Annabi ya ta nuna masa kenan ashe wasiyar ma idan za ka ce mai yayi wasiya a lokacin, to kai sa shi wasiyar da abin da ba zai zama wato sama da sulusi ba, kashi 1 bisa uku na dukiyarsa. Saboda wannan hadisin, saboda Abdullahi dan Abbas ma da ya zo shirin hadisin cewa yayi annabi akan shi sulusin ma cewa sulusi ma yana da yawa. Kaga kamar a ba da rubu'i kenan shi yafi. An gane da kyau. Kenan idan mutum ya zo rasuwa za ka yi masa wasiya, to kai mai wasiya da abin da zai amfane. Ka ce in ana bin ka bashi ko kana bi, ina takardun suke, ina duk kai ƙoƙari ka sani. Idan Allah ya karɓi ransa ka taimaka wajen yadda za a zo wajen rabon gado, ka ce to kasuwa da suna bin shi bashi, ga takarda shaida, ga kaza shaida, ga kaza, dan a fita daga cikin wannan bala'i din. Mun fahimta da kyau. Amma wancan shawara da kake so ka bashi ne ya kwashe dukiya gaba ɗaya wani abu da ita dan kan magada su gada, to kai ma ka ji tsoro idan naka ‘ya'yan ka mutu ka ba su suna masu rauni, ya za su zama? Wannan ita ce fassara ta hakika da aka yi wannan aya: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Kun gane da kyau. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Eh, waccan ai karashi ne sharhi ko? Eh, ko a jina mun fassara ta ba? Ita karashin ayar kenan ko? A falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Su wanda za su je gaban mara lafiya da alamun mutuwa suka wato suka zo masa, Allah ya ce su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi zance zance na daidai. Shine bayanin can da muke na sharhi, ka faɗa mai abin da zai amfane, ba abin da zai kwashe dukiyarsa ya je ya yi wasiyya ta ko ya ba da ita ko ya gina wani abu ba, ya bar 'ya'yansa marayu. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗannan da suke cin dukiyar marayu da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, su sani suna cin dukiya, wato suna cin wuta ne a ci balbal a cikin wato cikunansu kawai. Wuta suke ci a ci balbal, shine ya'kuluna fi butunihim nara, kamar ka wasafa cewa ga wuta ne tana ta ci balbal, sun zo suna cinta. Cin dukiyar mara haka Allah ya wasafa ta. Wasa yaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga cikin wutar sa'ir, wutan nan mai ci balbal, wuta mai azabar zafi. Wannan dai ana nuna mana irin haɗarin cin dukiyar maraya. A wata ayar ake nuna wa yas'alunaka an yatama qul islahu lahum khair. Lokacin da waccan aya ta sauka, sai ya zama sahabbai suka shiga damuwa, suka raba dukiyarsu da ta marayun da suke ƙarƙashin su, wajen abinci, wajen sha, wajen komai. Kana da marayu uku, huɗu a ƙarƙashin ka, to tukunyarsu daban, kai masu abincinsu, in sun cinye koko, in sun rage, kai dai ba ruwanka, haka daban. Sahabbai suka shiga cikin damuwa saboda sun ji magana wuta. Su sahabbai kullum abin da zai kai su wuta shi suke gudu, abin da zai kai su aljanna shi suke nema. Hankalinsu ya tashi, suka zama cewa duk mai maraya ya ware shi, girkin shi daban, nashi daban, yana kafa kafa saboda kai je shi kai je cuta a ci balbal. To sai Allah ya saukar da wannan aya: fa anzalallahu wa yasalunaka anil yatama, suna tambayar ka game da marayun da ke ƙarƙashin su. Ya Rasulullah, ya za su da su? Ga marayu an ban maka, wajibi ka riƙe, in ka bar su laifi, kuma ka riƙe dukiyarsu ta shiga kaɗanci ka cuta, ya za su yi? Kul, sai Allah ya ce ka ba su amsa, islamun lahum khair, a riƙe su, a gyara dukiyar, a kula da su shine mafi alheri. Wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, in kun cakuɗa dukiyar ku da tasu tare da ku kula da dukiyar ba dan a cinye ba, to dai ƴan uwanku ne. Allah bai hana wannan haɗa dukiyar ba, bai haɗa cakuɗawa ba, abin da ya hana a cinye masu dukiya. Kun gane da kyau. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san mai barnatawa kuma ya san mai gyarawa. Wanda ya haɗa dan ya cinye, Allah ya san shi. Wanda ya haɗa dan ya gurin ƙasa ta ya juya ta ta ƙaru, ya kula da dukiyar maraya, Allah ya sani. Saboda haka duk yadda kai in dan Allah ka riƙe dukiyar maraya ka bunƙasa ta, Allah ya sani. Ɗan kuma dan ka cinye ka haɗa ta da taka, Allah ya sani.
Kuma shine zai yi hisabi kamar da aya baya ta faɗi, wa kafa billahi hasiba. Ne Allah ya ce?
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Na'am. Ibn Kasir yake cewa hadhihi al-ayatu al-karima wallati ba'daha wal ayatu allati hiya khatimatu hadhihi sura kunna ayat ilmi al-fara'id. Wannan aya mai girma da malam ya karanto mana da wacce za ta biyo ta a baya da kuma ayar da aka cika surar nan da ita, su ne ayoyin da suke bayanin ilimin rabon gado. Wa huwa mustanbidun min hadhihi al-ayat al-thalath wa min al-ahadith al-waridati fi dhalika mimma hiya kat-tafsir li dhalik. Ibn Kasir yake cewa daga cikin sa aka kwakulo duk wani hukunce-hukunce na rabon gado ayoyin guda uku da kuma hadisai da suka zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suke tafsirin su ayoyi ɗin. Wani nazkur min huna ma huwa muta'alliqun bi tafsiri zalik, ya ce a nan kadai za mu faɗi abin da yake da alaka da tafsirin ayoyin ne. Wa amma taqrirul masail wa nasabul khilaf wal adilla wal hijaj bayna al a'imma fa mawdu'uhu kutubul ahkam, wallahu musta'an. Amma ya ce tabbatar da hukunce-hukunce da masail na shi rabon gado ɗin da ba har saɓanin malamai da suke a ciki da dalilai da za mu ji da hujjoji daga imma irin a ce mai malin ra'ayinsa ne ya hushe wa duk dai sauran nan, ya ce wannan wurin karanta shi shine ka koma cikin kutubul ahkam, musamman littafai da aka yi su na rabon gado. Wallahu musta'an, Allah shine abin wato wanda ake neman taimakonsa, Allah ka taimake mu. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi muku wasiya game da ‘'ya'yanku. Lizzakari mislu hazzil unsayayn, namiji yana da kwatankwacin, wato yana da kwatankwacin kaso biyu. Lizzakari mislu hazzil unsayayn, namiji yana da kwatankwacin kason ƴa mace biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, idan sun kasance mata ne daga biyu zuwa sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, to suna da kaso biyu bisa ukun abin da aka bari. Wa in kana wahidatan falaha nisf, idan ya mace ce ɗaya tak, to ita kuma tana da nisfi, wato rabi kenan. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu, haka nan mahaifa biyu, uwa da uba kenan, su ma kowane ɗaya daga cikin su yana da sudusi, kashi 1 bisa 6, min ma taraka in kana lahu walad, na abin da ya bari shi mamacin, in kana lahu walad, in ya kasance yana da ɗa, ko kuma ita mamaciyar abin da ta bari in ta kasance tana da ɗa. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ko ba shi da ɗa ko ba ta da ɗa, wa warithahu abawahu, Mahaifinsa ko mahaifansa biyu suka gaje shi, fa li ummihi thuluthu, to uwar tana da sulusi, shine kashi 1 bisa 3. Fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi sudusu, in ya kasance yana da ƴan uwa, fa li ummihi sudusu, to uwa sai ta tashi daga sulusi sai ta koma tana da kashi ɗaya bisa, wato kashi 1 bisa 6. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, bayan wasiya da za a zartar kafin a raba gado ko kuma wani bashi da ke kan mamaci. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Mahaifanku da 'ya'yanku ba ku sani ba waɗanne ne cikin su suka fi kusa da amfani a gare ku, suka fi za su fi amfanar da ku. Faridatan min Allah, wannan kaso ne, farilla ce, wajibi ne daga Allah ya tsara yi bayaninsa. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance aliman, masani game da duk abin da kuke a rayuwarku, musamman wajen gado, sannan hakiman, mai hikima ne wajen duk abin da yake na jinkirta ma wanda bai daidai ba dangane da abin da aka ce na shari'a, musamman wajen gado. To, ga sha nuna man lokaci, ga shi kuma wannan aya tana ɗan buƙatar sharhi ko? Na farko dai, yusikum Allahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya dangane da ƴaƴanku, wato ya amurukum bil adli fihim, Allah yana umartar ku da ku yi adalci a cikin su. Fa inna ahlal jahiliya kanu yaj'aluna jami'al mirath lidhukuri duna al-inath. Lokacin jahiliya, su ahlul jahiliya sun kasance suna sanya dukkan gado gaba ɗaya ga maza banda mata. Mata ba su da kofi cika kai, ban su matan ma gadon su ake yi. Idan har mai gida ya mutu ya bar su, ko babban ɗan sai ya duba inda wacce take kyakkyawa yarinya, sai ya sa ta ɗaka, ita ma ya gada kenan. Kaga wannan kazanta ai babu da iya lamarin ko? Musulunci da ya zo ya tsaftace waɗannan abubuwa, ya gyara su, aka ba mata haƙƙin su. Saboda haka fa amara Allah ta'ala bi taswiyati bainahum fi aslil mirath. Allah ya daidaita a asalin gado, ya daidaita maza da mata, sannan kuma wa fawata baina sinfaini, ya kuma fifita tsakanin sinfi biyu, maza da mata kenan. Wa ja'ala lizakari mislu hadhil unthayayn, aka sanya namiji yana da kasan ya mace biyu. Wa zalika lihtiyaj ar-rajuli ila mu'unati nafaqati wal kulfati wa mu'anati tijarati wa takassub. Me hikimar? Ibn Kasir ya fito da hikimar karara, ya ce Allah ya yi wannan saboda buƙatar da ɗa namiji yake da ita ta kula da gida, wajen ciyarwa, wajen nauyi da ake ɗora masa, da ma kula da ko da kasuwanci ne shi zai tashi yi, da kula da nemo na yau da kullum, wa tahammul mashaqa, da ɗaukar nauye-nauye na yau da kullum, shi ne yake yi. Shi yasa aka fifita kasansa ya zama biyo can ɗaya. Kuma kai ma ka san haka, yau da za a mutu a baka daga kai sai ‘yar uwarka, aka raba dukiyar ku kashi uku, ta ɗau kashi biyu, ta ɗau ɗaya, takan nan za a taru a ita ci da ita. Kuma auren ta ya taso, watakila a nakan dai za ka ɗauka ka yi, in ma an ɗauki natan an yi dai nan da dai ta zo gida, gidanka za ta zo ta zauna. Nauye-nauye biyu na kanka kai ɗan uwanta. Ashe Allah da yi wannan ya yi shi ne bisa hikima irin tashi subhanahu wa ta'ala. Fa nasaba an yu'ta da'ifai, ko wato da'ifai ma ta'khudhu al-unsa, sai ya zama ya dace a ninka ma ɗa namiji, wato abin da za a ba ya mace shi a ninka masa shi kashi biyu. To sai Allah ya ce yayi wasiya. Kaga wasiya shine amara. Anan da aka ce yusikumullah, duk malaman tafsiri sun fassara shi da amarakumullah. Allah ya umarce ku da ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Ba zai yi ka ce a kai tunda ya mace ce kawai yanzu shi kenan a je a raba su daidai da wancan, ko kuma ita ya mace ce ma za ta tafi gidan aure ba komai, ba sai an bata ba. Allah ya ce wasiya ya ma'ana umarni, wajibi ne kuma mu kula da wannan umarni ɗin. Bayan kunna nisa'an fawqa sanatayn, yanzu mun je da ake raba gado, kai afuwa, tsakanin ɗa namiji da ya mace, ita kaso ɗaya, shi kaso biyu. To sai Allah ya ce in sun kasance ƴaƴa mata ne sama da daga biyu kenan, sama da ɗaya, su ne biyu kenan ko? Daga biyu ake farawa a rabon gado, shine jam'in gado. Sama uku Abin da ya sama, sai Allah ya ce falahunna thulutha ma tarak. Wannan suna da kashi biyu bisa ukun abin da baban su ya mutu ya ban masu. Tunda ba ɗa namiji da zai masu asibci, sai a raba dukiyar uku, sai a ba su kaso biyu, shine sulusa ma taraka, an gane? Wa in kana wahidatan, to idan ya mace ce ɗaya fa, falaha nisfu, babu ɗa namiji wanda zai asibci su ci tare a zo a raba da zakar misul hasil ɗin saye ne, to nan wurin farillar ta shine a raba dukiya daidai a bata rai. Kun ganin da an ba mace haƙƙin ta ko ba a bata ba? Sai aka dawo kuma wajen iyaye, aka ce wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Iyaye biyu, uwa kenan da uba, ita uwa za ta ci da farilla, shi kuma zai ci da asibci. Sai Allah ya ce kowane ɗaya daga cikin su yana da sudusi, kaso 1 bisa 6, amma a wani lokacin? Idan ya kasance mamacin yana da ɗa. Duk sanda mamaci yake da ɗa, to lallai abin da uwa za ta samu sudusi. Kun gane da kyau? Shi kuma uba zai kwashi abin da ake ce ma albaki kenan, duk wato sulusul baki. Eh, fa in lam yakul lahu waladun, idan ko mamacin bai da ɗa fa, wa warithahu abawahu, to iyayen nan nashi abin da za su gaje shi, fa li ummihi thuluthu, uwa za ta sami sulusi ne, tunda bai da ɗa. A lokacin sai ta sauko daga kashi 1 bisa 6, sai ta dawo ta ci nawa? 1 bisa 3. Kaga ya fi yawa, ya fi gwaɓi kenan ko? Kenan ɗa yana tsara uwa daga cin rabon gado mai kauri, haka nan ma yana tsara uba daga cin rabon gado mai kauri. Kamar yadda in mun zo maganan maza su ma haka miji, haka nan ita ma uwa ita kanta, duk suna samun wani abu ya ragu in dai har akwai ɗa. Ba su nasawa gaba ɗaya, amma suna samun abin ya ragu. Kun gane da kyau? Sai Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Malamai suka ce a nan sai aka fara bayanin wasiya. Bayan wasiya, shi gado kullum kafin a zo a yi maganar gado, to sai an fara maganar mu'unatu tajhiz. Shin wannan mamaci a da ya rasu, da me za a kai shi, da kafani da za a yi mai, kabarin da za a gina, in saye ake, in waye waye, duk sai an cire shi dukiyarsa. Sannan sai a dawo bayan wannan, sai a fara da maganar abin da yake na bashi. Amma sai aka fara faɗin wasiya a nan. Malamai suka ce saboda wasiya, shi wanda aka yi wasiya zai ji kunya zo ya ce an man wasiya a ban kayana. Amma shi bashi, duk wanda aka ci bashinsa zai iya zuwa kafin a raba gado ya ce akwai ina jin shi bashi. To dan a girmama wasiyar, sai Allah ya fara gabatar da ita kafin wannan. Saboda haka Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Iyayenku da ƴaƴanku ba ku san waye ne yafi kusa da ku wajen amfani ba. Da kafin a lokacin jahiliya, mutum kafin ya mutu sai ya raba gadon dukiyarsa. Ya raba gado sai ya ba wanda yake so ko? Sai ya kwasa ya ba ƴaƴan shi, ƴaƴan ma wanda ya fi so. Kaga in ya mutu iyaye ba su da komai kenan. To sai Allah ya ce ai baka san waye fi amfani ba. Akwai ɗan da zai mutu kaga iyayen da ya barin su ne za su riƙa masa addu'a, su ne za su yi ta wanda zai fi amfanuwa. Sannan kila in ya bar ƴaƴa ma, kila su za su riƙe ƴaƴan jikokin su kenan ko? Fiye da ƴaƴan, wani sai ya bar ƴaƴan su ba ruwansu, wancan iyayen su ne za su ci gaba da kula da kila ƙananan ƴaƴan shi. Ƴaƴan da ya bari manyan, inda rabon gado zai wanda zai ba su ba irin rabon gado na Ubangiji ba, kila su ba za su amfana da shi ba. Gaban su za su kama da dukiyar da ya ce ya ba su, zai su tarwatsa ta su ɓata ta. Shi yasa sai Allah ya ce to rabon ku ba shine daidai ba. Ka san har yanzu ana wannan ko? Musamman masu kuɗi, sai ka ji ya ce gidana na unguwa kaza na ba wani, gidana kaza na ba wance da 'ya'yanta na ba, duk ya raba gado. Shi a fahimtarsa shine daidai. Ya manta iyayensa na sun nan za su ci gado, matansu za su ci gado, su kuma 'ya'yan bai sani wanda yake ta ba ƙarshen ta ba su ne masu tausayinsa ba, ƙarshen ta ba su za su yi mai addu'a ba, ƙarshen ta ba su za su tuna da shi ba. Allah shi ne mafi sani, shi yasa ya ce ku ba ku sani ba, Allah shi ne ya sani wa zai fi amfani a gare ku. Faridatu min Allah, farilla ce shi gado daga Ubangiji, wajibi a ba da shi. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani game da duk abin da kuke, kuma hakiman, Mai hikima cikin duk abubuwan da yake aiwatarwa na hukunce-hukuncensa. Yana sa su ba don ya zalunce ku ba, a sai dan a tabbatar da haƙƙi ga mai haƙƙinsa. Ina ga nuna man lokacin nan za mu tsaya, da fatan ba mu wuce lokacin ba. A nuna karanta daidai, Allah ya mana tare a alada.